Assalamu alaikum warahmatullah. See me I clear una, eh? For all of una wey dey reason say because una dey fast this 10 days, as for say una don make am for this life, abi the hereafter. Kar ka je ka sha yunwan banza da wofi. I swear to God. Kar ka je magana wai because you just want to belittle someone saboda baya azumi, ko kuma you want to be hyped, ka irin abun nan. The very next person da zaka haɗu da shi a rayuwa, you tell him ina azumi, you tell her ina azumi. Avoid this. Then the very next phone call da zaka yi making, wallahi azumi nake, na gaji. It will be nice in zaka yi shi to motivate others. Ba wai ka zo dan kana son kai belittling wani, irin dan ya ci ma ko ta ci ma ba ta azumi, sai ka dinga mamaki ba ki azumi, irin kamar ita ba musulma ba ne, ko kuma ko shi ba musulmi ba ne, ko bai san darajar kanshi ba. Kai ma ka kiyaye, kai ma baka san ko wanda kake Allah na ansa ba. It's duk wannan kwanaki 10 da kuke gani, mun sani duk a duk duniya a kwanaki 360 da wani abu da muke da su a duniya, da biyu ko 360, babu kwanaki da Allah ya yi su masu daraja kamar yinin nan. A wuni dai, banda dare, daren Lailatul Qadri, dare ne kawai sai na Lailatul Qadri guda 10 ƙarshen Ramadan, sorry. Amma dai a yini babu yini masu daraja kamar wannan wunin guda 10. Wallahi mun sani ko duk wanda ya missing azumi a ciki, yayi missing abu, yayi missing abu mai lagwada, ya missing abu mai daraja. Amma ba shi ke nuna dan kana yi ka fi shi ba. Some people are not in a good state, maybe mental, their mental health ko wani abu medically, kuma wannan ko Allah zai musu uji. Allah da ya halicce shi, shi ya san halin da suke ciki. Da Allah to ku daina ganin wani yayi ƙasa, wani bai san me yake ba a rayuwar duniya saboda baya azumin nan guda 10. Kuma kai saboda kana son you want to be look, irin a ganka kamar kai mai daraja, ka kusa da Allah kake. Allah kaɗai san wa ya fi kusa da shi. La'alla ka fi shi da azumi ne ya fi ka da abin kirki. Akwai nau'o'i na ibada da yawa ake a kwanakin 10 nan. Ba wai an tsaye an yi restricting abin azumi ba ne kawai. Za ka iya sadaka, karatun Alkur'ani, istighfari, kyautata ma iyayenka. Manzo Allah ya ce ka gamu da dan uwanka ma kana mai murmushi a gare shi, mai bashi shimfiɗaɗɗiyar fuska. Manzo Allah ya ce sadaka ne. Things like this, duk akwai abubuwan da za ka yi da yawa sai ka samu kuɗi. Then ga wanda kuma ba su samu daman azumi ba for one or two reasons, dan Allah in an fika da azumi, kar a fika da sadaka, kar a fika da azkar a kwanakin nan. In za ka iya ka samu kanka yes, zan sauke Alkur'ani a kwana 10 nan, wallahi it's very possible. In komai ya fi ƙarfin ka, nemi counter ka duk inda za ka je a ganka kana istighfari. Ko ya ne ka dinga istighfari, ba wai ba na faɗa dan a ganka ba ne, wai kai ka samu zuciyanka ne. Ka samu kyautata ma iyayenka. In mahaifiyarka na nan, don girman Allah kai abin da za ka faranta mata rai a kwanaki 10 nan. Baka san abin da kake missing ba, baka san ko next day zai ƙara dawo maka tare da ita tana rayuwa. Kai ɗin baka san ko za ka kai next day ba. So mu using amfani da daman mu dan Allah, kuma duk abin da muke mu avoiding riya, mu avoiding faɗan kalan ibadan da muke. Wannan this is very important. Na ga mutane da yawa ne, abu kaɗan azumi nake, abu kaɗan kana waya da mutum azumi nake, abu kaɗan mutum ka haɗu da shi azumi nake. Kuma in wani bai azumin sai ka dinga mai kallon kaman wai irin shi bai san me yake ba ko ba addini ba ne. Amma I'm not saying duk wanda ya rasa azumin nan gaskiya ya yi missing ibada mai.